Ko kuma wani abu. To kai tsaye nan wajen emergency ɗin nan, nan za a shiga. Idan ka shiga cikin emergency ɗin nan, nan sama akwai na kasa emergency information. Idan ka shiga emergency information, za ka ƙara dannawa haka, double tap. Misali, idan ka dannawa nan, za ka ga sunan mutum, cikakken sunan mutum da kuma lambar wayarsa da duk wani bayani nasa, a Najeriya yake. Ceton rai. Yau bidiyon mu zai bayani ne akan ceton rai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech. Tare da ina ku Ibrahim Salisu har kullum. Kamar yadda muka sa mukan kamar bidiyon technology da na wayarwa akan wayar Android, haka yau ma game da sabo wanda zan cewa zai matuƙar burge. Sannan wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci a ce kowa ya san shi, kuma yana da kyau a ce ka yi share ɗinsa zuwa wasu abun, saboda bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai matuƙar taimakawa musulmi, musamman a wani lokacin za ga an yi irin accident haka, sai kuma ya kasance mutum gashi ya yi accident, yana cikin wani hali wanda ba zai iya amsa tambayoyi ba, ko kuma ba zai iya faɗan lambar wani nashi ba, ko kuma ba a san garinsa ba, a san daga inda yake ba. Wani tsawon za ga mutum ma ya zo ya ƙara da ƙara kwana ya rasu, ga gawar ta ba a san uwansa ba, ba a san waye ba, sakamakon ta haɗe kuma sai a mata, sai a yi jana'izarta, wanda ba a san yan uwansa ba, kuma can uwansa a ta neman sa. Ok, wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci ka tsaya ka kalli wannan bidiyon, saboda zai taimake ka, zai taimake ni, zai taimake ku, zai taimake mu baki ɗaya. Ok, yana da kyau a ce ka yi share ɗinsa zuwa Facebook ɗinka, cikin Twitter ɗinka, cikin Instagram ɗinka, komai da komai naka wanda yake na social media wannan bidiyon, saboda bidiyo ne mai muhimmanci wanda na gaya ma tun a farko ceton rai ne. Kai kanka zaka iya ceton ranka, ko kuma zan ce zaka iya ceton ran wani ɗan uwanka. Wata kan idan an yi accident ko kuma idan wani abu ya faru na ibtila'i wanda mutum ya shiga cikin wani hali, babu wanda zai iya tambayar sa ko kuma babu wanda ya san shi. Ok, cikin sauƙi insha Allah wayarsa za ta taimaka mai domin gano muhimman, sannan za a gano lambar ɗan uwansa, za a kira shi a gaya mai ga wane wane a wajen gari kaza yayi kaza. Sannan kuma zai taimaka cikin sauƙi a gano inda mutumin yake, garin da yake, jihar da yake da komai nashi. Idan ma ba ɗan Najeriya ba ne, zai rubuta garin ƙasar da yake da sunan jihar da yake da sunan garin da yake, har ma da unguwar da yake. Idan ma lambar gidansa akwai lamba, zai iya sa lambar gidansu kuma za a gano shi cikin sauƙi. Sannan kuma za a iya kiran sunan. Sannan bayan haka za a iya kiran mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko ɗan uwansa ko kuma wani abokinsa cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ko kuma mutum ya zo ya mutu ta cikin wata sanadiyya ba. Sanin kanmu ne yawanci wasu suna yawan mutuwa saboda rashin sanin wasu abubuwan na yanayin rashin lafiyarsu. Misali, mutum bai da lafiya ya zo kuma ya zo ya rasu, ya zo ya yi accident, maimakon a taimaka mai wajen bashi magani da ya kamata, kuma sai a zo ana bashi abin da zai cutar da shi. Ok, wannan hanyar idan ka bi ni insha Allah za ka gano, sannan kuma insha Allah za ta taimake ka, za ta taimake ɗan uwanka, za ta taimake kowa naka. Saboda haka da Allah ka tsaya ka daure ka kalli wannan bidiyon dalla dalla, kar ka sake ka ce za ka yi skip ɗin wani abu. Kowace wayar ta Android tana zuwa da wani abun, kawai dai sani ne da ba a yi ba. Ok, kai tsaye kafin cika ku da surutu mu je cikin bidiyon kai tsaye. Na san yanzu kafin. Da farko zan shiga cikin settings. Farko kenan abin da zan yi a nan shine zan shiga cikin settings. Idan na shiga cikin settings, ka tsaya ka kalla sosai, sai ka duba haka nan wannan option ɗin naka, zaka zo saitin wajen da aka rubuta account. Account ɗin nan zaka rubuta, amma a wata wayar zaka an sa account and waye account ɗin nan dai kawai kai tsaye shi zaka shiga. Misali haka, wannan shine account ɗin. Idan ka shige shi, misali a nan farko idan ka shiga, zaka ga nan ƙasa akwai ga sunan, ga email ɗin da kake, Gmail ɗin nake amfani da su, sannan kuma akwai irin wasu manyan manyan application da kake amfani da su. Sannan a nan ƙasa akwai wajen add account, to ba nan nake buƙata ba, inda aka sa emergency information. Emergency information, wannan shine emergency information. Ok, saboda haka direct zaka shigi wannan emergency. Idan ka shige shi kai tsaye, nan za ga an sa add contact, sannan za ga an sa edit information. Ok, misali nan farko za ka ɗauki lambar wani abokinka ko mahaifinka ko mahaifiyarka. Mafi a'ala ko kuma ce a shawarce yana kyau ka ɗauki lambar mahaifinka, lambar mahaifiyarka da lambar ɗan uwanka idan kana da shi, da kuma lambar babban abokinka, wanda san cewa matuƙar idan wannan ta faru za a yi saurin a cikinsu dai za a iya samun wanda za a iya samu, kuma kai tsaye idan an kira shi zai iya gane waye ko kuma ya san lambar wace ce kai waye kai tsaye. Ok, wannan zai matuƙar taimakawa mutum wajen gano shi cikin sauƙi. Misali nan yanzu mutum zai shiga Zai duba kamar misali zaka ɗauki kowace irin lamba ma. Misali ni yanzu tunda gwada zan yi, ban ɗauki kowace lamba. Misali in ɗauki wannan lambar, bari in ƙara adding mahaifiya. Misali ka ɗauki lambar mahaifiya shi ma again. Misali bayan haka zaka iya ɗauka ka ɗauko lambar wani, kamar lambar abokinka shine misali haka kamar. Sannan zaka iya ɗaukar lambar yayanka ko kuma ɗan uwanka ko kuma wani naka ko kuma ƙanin mahaifinka ko yayan mahaifinka. Ok, nan ma misali zaka iya ɗauka kamar haka. Misali idan wannan duk contact ɗin nan su ne wanda ka ɗauka, misali a nan shine nan sama akwai inda aka sa address. To nan inda aka sa edit information, ka kalla sosai, shine nan zaka shiga edit information. Idan ka shiga nan edit information, misali nan na farko za a sa name. Name ɗin nan zaka sa cikakken sunanka, shine sunanka wanda kowa ya san ka da shi, shine cikakken sunanka. Ka tabbatar ka wuce sunan da kowa ya san ka da shi kai tsaye. Misali a nan shine zaka sa irin sunan da kowa ya san ka da shi. To sannan kuma bayan ka sa sunan naka, yana da buƙatar ka sa sunan misali irin inkiyarka wanda kowa ya san da kai. Misali irin inkiyar da kowa idan aka tambaya a garin ku ana faɗa aka ce wane, wani ma bai san sunanka na gaskiya ba, ya fi sanin ka da wannan tare abin ɗin, sai ka sa bracket wannan sunan naka da aka san ka da shi misali kenan. Ok, idan ka sa wannan sunan naka da aka san ka da shi kai tsaye, idan ka sa, za ka zo ka yi saving duk wani suna wanda ka san an san da kai shi. Wannan misali nake koya ma, za ka sa duk wani irin suna da ka san an fi sanin ka da shi a garinku. Misali irin sunan da ka san an san ka da shi, sai ka sa a bracket. Idan ma akwai wani ka ƙara, idan akwai ka ƙara, ka sa irin sunaye kamar akwai sunan da ake kiran ka da shi a makarantar ku, akwai wanda ake kiran ka sunan da shi a gari, akwai wanda ake kiran ka da shi a gida, da kowanne ka sa a cikin nan na inkiyar ka wanda za a saurin gane ka idan ko da a ce ka galabaita ko an yi azan ko wani abu. To misali idan kai saving ɗin wannan kai tsaye, misali idan kai saving ɗin wannan kai tsaye, za ka zo nan wajen nan na biyun shine address. Address ne nan yana buƙatar ka sa duka full address ɗinka, cikakken adireshin ka kenan. Yana buƙatar ka sa duka cikakken adireshin ka. A farko za ka sa sunan ƙasar ka. Misali za ka sa irin sunan ƙasar da kake ciki, kake rayuwa a ciki kenan misali. To misali ka sa Najeriya haka, ya ce ƙasar da kake rayuwa a ciki, ya ce rayuwa a ƙasar da kake rayuwa a ciki. Bayan ka sa Najeriya a nan, sai ka sa comma, sai ka sa sunan jihar da kake a ciki. Misali idan a cikin jihar kake, kana buƙatar ka sa sunan unguwar da kake ciki ko wani abu. Misali yanzu ka sa nan ne irin jihar da kake a ciki misali, ok, Kano State ko misali nan shine misali jihar da kake a ciki, sai ka sa comma, sai ka sa sunan local government ɗin da kake a ciki. Misali nan shine local government ɗin da kake a ciki. Ok, nan Kabo shine kamar misali local government da ke a ciki a cikin Kano. Bayan ka sa Kabo local government, za ka iya wuce ga ki ɗau complete, ka sa local government. Ok, ka sa local kamar misali haka local government. To cikin sauƙi za a saurin gano kai. To idan ma a cikin local government ɗin ba a cikin garin Kabo yake ba, za ka iya sa sunan garin da yake a ciki. Misali yanzu ka sa misali Garo Town shine garin da yake a ciki. To misali a cikin Garo Town ɗin ma kana da sunan irin kamar misali na ce sunan unguwar da yake a ciki, to za ka iya sa sunan unguwar da yake a ciki cikin sauƙi inda za a yi saurin gano ka. Ok, misali ka sa sunan irin unguwar da yake a ciki, ɗauka irin wannan ita ce sunan unguwar ka, ko kuma ce sabuwar unguwa ita ce unguwar da yake a ciki. Misali idan ka yi saving ɗin wannan kai tsaye, idan an zo za a ga cikakken adireshin ka wanda za a saurin gano ka. Idan ma gidanka akwai lamba, za ka iya sunan lambar gidanku, za ka iya irin lambar da yake a gidanku, kai tsaye za a saurin gano ka. Ok, bayan wannan sannan sai nan wajen shine yanayin jininka. Ko da a ce kana buƙatar jini ko kuma a ce wani abin ya taso wanda za a sama jini, za a saurin gano irin jinin da yake buƙata. Irin jininka gashi nan, irin O positive, O negative, da irin A positive, A negative, da B positive, B negative, AB positive da AB negative, da H stroke H, HH. Misali sai ka zaɓi irin wanda yake amfani da shi a jan wajen. Misali ka ɗauki O, to kaga yana kowa zai iya baka kenan, ba za ka iya ba kowa ba, kowa zai iya baka ba. Ok, misali nan wajen shine irin magungunan da kake sha ko kuma irin abubuwan da aka hana ka kanka amfani da su. Ok, shine irin kamar misali abubuwan da aka baka doka a asibiti aka ce kai ka amfani da wannan, kan ka amfani da su, kai ka amfani da wannan, kai ka amfani da wannan. To misali nan zaka wuce irin magungunan da yake amfani da su, irin abubuwan da aka ce ka daina amfani da su a asibiti, Kai tsaye irin abubuwan da baka an ce ka daina cin abu kaza, ka daina cin abu kaza, ka daina cin waye waye, kai tsaye zaka rubuta irin abubuwan nan da aka ce ka daina ci nan wajen. Kai tsaye zaka rubuta kaza da kaza, sai ka sa cewa kaza wanda duk ka rubuta haka a cikin a taƙaice nan misali ne. Ok, bayan ka rubuta su nan su ne irin allergies ɗinka, sai ka rubuta nan medication. Idan an baka, idan kana shan magani haka, kana da magani a cikin jakarka ko a cikin guzurinka wanda yake ya abin nan, kuma kana ci gaba da shan shi, ko kana da wata cutar wacce ke buƙatar ka rinƙa shan magani a koda yaushe, to idan kai saving ɗin wannan cikin sauƙi za a saurin gano irin maganin da kake sha, sannan kuma za a ɗauko a baka insha Allah. Wannan zai matuƙar taimakar ka a lokacin da kake buƙatar taimako, lokacin da kai accident kenan. Ok, ka yi amfani da wannan, yana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma zai insha Allah za a yi saurin taimakon ka a wannan lamarin. Idan ka rubuta irin magungunan da kake sha ko kuma irin suna cikin abun ɗinka, to saurin cikin sauƙi za a ɗauko wannan magungunan a baka ka sha, sannan kuma insha Allah za ka samu sauƙi cikin sauƙi. Ok, bayan wannan medication ɗin sai kuma nan organs donor. Misali ka taɓa ba da wani sashi na jikinka, misali ka taɓa ba da irin ƙoda ko wani abu haka, ko kuma kai ma an taɓa yi maka da shi, taɓa yi maka kamar dashen ƙoda haka, ko kuma an taɓa sa maka wani abu a cikin, ko kuma an taɓa maka operation ko wani abu, a nan za ka sa yes. Idan kuma ba a taɓa sa maka wani abu na sashen jiki naka ko kuma wani abu da ka taɓa rasawa aka cire daga jikinka ba, to nan ma za ka sa no. Ok, sai ka zaɓa a nan wajen inda za a san cewa kana da lalura kala kaza, nan wajen sai ka sa yes. Misali idan kana da shi, in baka da shi kuma ka sa idan an taɓa cire maka ƙoda ko an taɓa cire maka wani abu, za ka sa yes. Idan ba a taɓa ba za ka sa no, misali kenan. Nan kuma nan shine medical note, irin a asibiti an ce ka yi kaza, an ce kaza da kaza, kar kai kaza, kar kai kaza, kai abu kaza, kai abu kaza, kaza da kaza. Duk wannan duk wani short na abu ka tabbatar ka rubuta. Ok, wannan matuƙar taimakon ka a lokacin da aka ce yau gashi baka lafiya ko kuma ka je ka yi accident, saboda yawanci wayoyinmu za ga akwai security akai, kuma matuƙar aka anshe su babu hanyar da za a iya shiga a taimaka mutum. Babu lambar mutum, babu lambar ɗan gidansa, sannan babu adireshinsa, sannan kuma tana a cikin security wanda ba za a taɓa ganin komai na information cikin wayan nan ba. Ok, misali kamar haka, a ce wayar tana kashe, misali in kashe wayan nan kamar haka, misali in kashe ta kamar haka. To kai tsaye idan kashe ta kamar haka, idan na kashe ta misali nan za ga ai duk nan duk security za sa ba ta fita ba, duk da za a yi ba ta fice ba, tunda shi kaɗai ya san security kuma bai da lafiya gashi, ko kuma watakila ya rasu ko kuma wani abu. To kai tsaye nan wajen emergency ɗin nan, emergency ɗin nan za a shiga. Idan ka shiga cikin emergency ɗin nan, nan sama akwai na kasa emergency information. Idan ka shiga emergency information za ka ƙara dannawa haka, double tap. Misali idan ka dannawa nan za ka ga sunan mutum, cikakken sunan mutum da kuma lambar wayarsa da duk wani bayani nasa, a Najeriya yake, a Kano yake, a Kabo Local Government yake, a garin Garo da kuma Sabuwar Ga. Lambar gidansa kaza da kaza ne, sannan kuma ga irin jininsa, ga ya taɓa bayar da abu kaza ko ya taɓa, ga medical note ɗinsa, komai za a gani a nan wajen. Sannan kuma sai a duba nan wajen ɓangaren contact ɗin da ya aje. Nan fa tana cikin security nan fa, nan za ka iya zaɓen irin lambar da za a kira. Misali lambar da za a sai a gwada kiran wannan lambar, kai tsaye za ta tafi kira. Kun gani cikin sauƙi da an danna za a kira wa ɗan uwan mutum, sannan za a sanar mai da abin da yake faruwa. Ɗan uwanka bai da lafiya, ya mutu, ya faɗi waje kaza, ko kuma ya kaza, ko kuma ɗan uwanka Allah ya mai rasuwa yana waje kaza, dan Allah ku taimaka ku zo ku ɗauke shi, yanzu haka yana gari kaza, sai tun waje kaza, a wajen da mutane suke kaza da kaza, a sauri a zo a ɗauke shi. To kaga wannan zai matuƙar taimaka ka, zai taimaki ɗan uwanka, zai taimaki kowa naka, sannan kai ma za ka taimaki wani. Dan Allah ka taimaka ka yi share ɗin wannan bidiyon domin yana da muhimmanci sosai. Ok, duka duka ana maka kawo ƙarshen wannan bidiyon, sannan kar ka manta da Allah ka yi mana alamar like idan wannan bidiyon ya taimaki ya burge ka, sannan kuma ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinka samun sababbin bidiyon mun da zarar mun ɗora. Ok, daga ƙarshe ne ke cewa assalamu alaikum.